Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayyar Abuja ta tabbatarwa da Uba Sani nasararsa ta zama gwamnan jihar Kaduna a zaɓen da ya gabata. A jiya ne Juma'a kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar Abuja ta yanke hukunci akan ɗaukaka ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP ya Isa Ashiru yana ƙalubalantar nasarar gwamnan jihar Kaduna, wato Uba Sani, wanda ya samu lashe nasarar zaɓen kujerar gwamnan jihar ta Kaduna. Inda kotun ta tabbatar da Uba Sani a matsayin shine halastaccen gwamnan jihar bayan kammala sauraron ɓangarorin biyu, inda ta ayyana Uba Sani na jam'iyyar APC a matsayin mai nasara, ta kuma yi watsi da buƙatar ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato Isa Ashiru. Idan za ku iya tunawa dai, tun a makonnin da suka gabata kotun sauraron ƙorafin zaɓe da ke jihar Kaduna, ma'ana dai tun a jihar Kaduna da suka shiga kotu wanda Isa Ashiru yake ƙalubalantar nasarar Uba Sani. Kotun ta yanke hukunci a nan ma tare da baiwa Uba Sani na jam'iyyar APC nasara, wanda ta ayyana cewar Isa Ashiru bai shigar da ƙorafinsa ba akan lokaci kamar yadda yake a tsarin doka. Sai dai daga baya alƙalan an samu saɓani a tsakani, inda wasu ke ganin cewar akwai yiwuwar lalle sai an soke zaɓukan wasu ɓangarori na jihar, domin kuwa an samu kusakurai a wannan zaɓukan kamar yadda Isa Ashiru ya shigar da ƙorafinsa. Inda wannan ta sanya suka garzaya zuwa kotun ɗaukaka ƙara, wanda kuma ta yi wannan hukunci tare da tabbatar da kujerar ga Uba Sani na jam'iyyar APC. Har kawo yanzu dai kotuna na ci gaba da yanke hukuncin ƙararrakin zaɓe a faɗin Najeriya a mabambantan jihohin cikin ƙasar. Wannan fejin da kuke kallo mai suna Fahad Kabir Mai Tata shine asalin feji na da na buɗe wanda nake amfani da shi. Ma'ana dai amfani wajen ɗora labarurruka kamar yadda kuke kallon su a wannan handle na TikTok. Shi ma wannan feji na ne na Facebook wanda za ku iya garzayawa ku yi searching ɗin Fahad Kabir Mai Tata kamar yadda kuke gani da wannan hoton da a kai. Kuna kuma shiga za ku so maganin ayyukan labaran da muka ɗora a kai. Wanda sabon feji ne da muka buɗe shi domin kawo muku sahihan labarai kuma ingantattu. In ba ku samu a TikTok ba, za ku iya samu a wannan feji na Facebook. In ba ku samu a fejin Facebook ba, za ku iya samu a wannan shafi na YouTube, kamar yadda kuke kallonsa shi ma mai suna Fahad Mai Tata News Update. Bambancin su a nan shine, shi shafin Facebook Fahad Kabir Mai Tata yake kamar yadda kuke gani, kamar yadda handle ɗin wannan TikTok ɗin yake shi ma Fahad Kabir Mai Tata. Shi kuma YouTube channel shafinsa shine Fahad Mai Tata News Update. Kamar yadda kuke gani, kowanne in dai kun sa wannan sunan daidai, to zai baku wannan, zai kuma harbo muku wannan hoton wanda shi za ku danna ku shiga, za ku samu dukkan bayanan da kuke samu akan TikTok, har ma wanda ba lalle ku same shi a nan ba za ku iya samun su a waɗancan gurare. Muna matuƙar godiya.